Wannan yaron da kuke gani shine ya yi wa maman abokinsa ciki. Abokinsa wanda suke abota kud da kud. To mamansa, mahaifiyarta, wannan yaron ya je ya yi mata ciki. Yaron yana da shekaru 17 a duniya, ita kuma tana da shekaru 30 da wani abu. Ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe, sannan ku faɗa mana laifin na wane ne. Laifin wannan yaron ne ko kuma laifin maman abokin wadda har ta yadda ya yi mata ciki? Mu kalli wannan bidiyon tare da ku.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar Jibiya Division a yau 6 ga watan uku 2026, wanda ya daidai da 17 ga watan Ramadan, inda hukumar Hisba ta yi nasarar fita patrol sakamakon information da aka bata na wata mata da aka yi amfani da ita har ta samu ciki, inda hukumar ƙarƙashin ofishin OC Patrol Aminu Bala, ofishin ya samu nasarar kamo wannan bawan Allah wanda ya yi amfani da mahaifiyar abokinsa, kamar yadda kuke gani, wadda kimanin ta kai shekara 30 da wani abu, inda aka same ta da ciki na wata 6 da sati 2, inda ya ambata da bakinsa tsakanin ya da ita kimanin wata 6 da 'yan satuttuka, inda cikin ya tabbata nashi, inda gashi nan za ku ji daga bakinsa. Kai ne aka kama wanda kai amfani da mahaifiyar abokinka, kayi buɗe bakinka, kayi kimanin wata nawa kenan? 6 da wani abu kai amfani da ita. To Ubangiji.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Don Allah ku jiye mun wannan, wai haka tana faruwa a ce wai mace da aurenta ta haifi yara da saurayinta na waje, sannan kuma ta ce 'ya'yan mijinta ne nan? Amma dai bari ku ji daga bakinta.
Gaskiya abubuwa na faruwa. Mutum zai zauna da yara, ashe ba 'ya'yansa ba ne. Mace tana je ta yi ciki a waje, ta kawo masa, ta manna masa akan yaransa. Mata, ku ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah mata, akwai shari'a a ranar gobe. Wannan mutum ya nemi yarinyar shi, budurwansa ne a tun suna nema lami lafiya har ya kai suka yi aure. Ashe dama kafin nan ya aure ta akwai wanda take so, sai dai wancan ɗin shi bai da kuɗi ne, amma ita shi take so tsakaninta da Allah. Sannan wannan mijinta nan ya zo ya ce yana son ta, sai ta ce ba damuwa. Suka haɗa baki da saurayinta talakan nan, suka ce ta je ta aure shi. Bayan ta aure shi za su ci gaba da harkansu. Wannan abun ya faru ne, shi yasa gaskiya abun nan yana bani mamaki. Mata, kai, sai a hankali. In aka ce mace ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mace. Ana nan fa, bayan da suka yi aure da wannan mai arzikin kenan, tana zagaya ta je wurin saurayinta a baya, su yi ta lalatanta har ta zo ta yi ciki. Ta gaya wa mijinta akan ta yi ciki. Mijin nan ya yi murna. Ba abun duniyan nan da mijin bai saya mata ba tun da take da ciki har ya kai ta aihu. Bari in baku abun mamaki ma, sabon son da yake mata, ran da za ta aihu har labour room ya shiga da ita. Yana can yana shafa mata kai da baya, yana ce ta yi haƙuri wayewa haka. Bayan da ta aihu ya siya mata mota kyauta, wai gift na aihuwa, kyautan haihuwa kenan. Matan nan ba kuɗin da yake bata tana je tana ba ma saurayinta a waje ba. Haka aka yi yaro na ɗaya ba nashi ba, shi bai sani ba. Aka zo yaro na biyu, duka ba nashi ba. Duk kuɗin da yake bata kuma tana tara tana ba saurayinta nan. Sannan ita kuma da Allah zai kama ta, saurayin da take bashi nan ashe shi ma yana da wanda yake so. Ya ce shi ba zai yadda budurwan shi ta je ta yi aure a wani wuri sannan ta dawo domin ta tara musu kuɗi ya zo ya aure ta ba. Shi dai yana karɓan kuɗin nan ne, amma a zuciyan shi bai ya son ta. Ya aka yi aka gane yadda abun nan ya faru? Rana ɗaya yaro ɗaya a cikin yara biyun da suka aiku da mai arzikin nan bai da lafiya, ko in ce wanda ta yi masa sharri akan shine ubansu, bai da lafiya. Aka kai shi, dama ana ɗan saya mishi magani a gida hakan nan, zazzaɓi, ciwon kai, ciwon sanyi hakan nan. Da ciwon ya yi tsanani sai aka kai shi asibiti. Bayan da aka kai shi asibiti aka ce to gaskiya ana bukatan jini a wannan ciwon nan. Aka ce to yanzu abin da za a yi shine ana so
A.
Ja jinin ubansa, in jinin ya yi daidai sai a saka masa. Uban ya ce gaskiya gwamma nashi ma da shike shi ya san yana da lafiya kuma ɗansa ne. Aka je aka ja jinin uban, lokacin ne aka gane cewa jinin su nan bai yi daidai ba. Uban ya ce kamar yaya? Ana nan, kun san yanzu asibiti duniya ta waye, akwai abun da ake ce da shi DNA. Doktor nan fa dama ya daɗe yana jita-jita, sai ya gaya ma wannan baban yaron nan kenan, baban shi na ƙarya kenan, mutumin arziki wanda matan shi ta maka masa akan shi na ubansu. Ya gaya masa fa gaskiya yaron nan fa ba jinin ku bai zo ɗaya ta ko ina ba, amma idan akwai wanda zaka kawo daban kuma a kawo. Sai irin a take mutumin ɗin jikin shi ya mutu, domin shi ma an taɓa kawo masa irin ƙananan gulmace gulmace hakan nan, bai yadda ba. Lokacin ne sai ya ce ma doctor ya yi musu DNA test mana a duba. Aka yi DNA test, lokacin aka gane ba ɗansa ba. Wannan mutum jikin shi ya mutu kamar yaya? Ɗayan yaronsa yana makaranta, nan take ya je makaranta ya ɗauko yaron ɗin da aka tashi makaranta, ya wuce ba inda ya je da shi sai asibiti, aka kawo asibiti. Lokacin ne sai aka sake yin DNA test. Bayan lokaci kaɗan aka gaya masa akan cewa yaran nan duka biyu ba nashi ba ne. Mutumin nan ya zauna ya yi rashin lafiya na sati ɗaya, amma bai gaya wa matan shiga abun da yake faruwa ba. Bayan da ya warke sai ya sake ɗibi yaran nan guda biyu ya kai su asibiti daban-daban guda biyu. Aka je aka sake aka gwada, aka tabbatar mishi a can akan cewa shi ba ubansu ba ne. Daga baya sai ya ce to ya zai ya gane wannan lamarin abin da yake faruwa? Ya ce to iya hanyar da zai gane shine idan ya yi tapping wayan matansa ya san duk abubuwan da yake faruwa. Ya je hakan nan, ya je nema yadda zai yi, aka bashi izini, ya je kotu aka bashi izini hakan, ya je tapping wayan matansa. A nan ne ya gane akan cewa fa matansa nan tana shiri da saurayinta akan cewa ma ba iya kuɗinsa za a kwashe ba, hatta ran shi suke so su raba shi da shi, su ɗauki kuɗi da yara su gudu kasan waje. Ita kuma matan bata san cewa shi ma saurayin zuga ta yake yi ba, ba san ta yake yi ba. Ana nan bayan da ya haka sai ya fara ya sa mutane, me ake kiransu ne, akan su bincike shi saurayin matansa ne abin da yake. To a lokacin din ne aka gane akan cewa saurayin shi ma yana da wata budurwan da yake so, da ita kuma yake harka, yake nema ya bar kasa Najeriya. Akwai plan na barin kasa Najeriya, amma ba tare da matan mutumin mai kuɗin nan ba, yadda ta samani haka suke da saurayin ta talaka nan ba. Saurayin talaka yana neman bisa, amma shi da budurwan da shi yake so. Bayan da aka gama komi da komi, investigation ya kare, lokacin din ne wannan mutum mai arzikin nan ya je ya kawo hukumar 'yan sanda DSS ga baki ɗaya, mutane daban-daban aka kawo gida, aka kama matansa. Bayan da aka kama matansa, aka kama saurayin ɗin kuma, inda Allah ya sa yana da rabo akan dukiyansa, sannan kuma yana da dogon kwana, ba za su iya hallaka shi ba. Asirinsu ya toni kenan. Aka kwashi kuɗin mutumin nan aka mayar masa. Sannan yanzu kuma ita matansa da saurayinta ɗin aka kai su can ana musu shari'a, amma an kulle su tukunna, suna prison. Daga prison ake kai su kotu. Lokacin ne iyayen matan shi nan suka zo suna bashi haƙuri. Tsakani da Allah iyayen ba su san abin da yake faruwa ba, su da zuciya ɗaya suke zama da shi, sun samani yaransa ne, ba su san ‘yarsu tana da wani tsaurayi a wani wuri ba. Suka zo suna rokansa tsakani da Allah ya yi haƙuri, ya yafe ma yariyar nan, ko da an san ko ya yafe mata gwamnati ba za su yafe mata ba. Wannan abun ya faru da gaskiya ne fa, gwamnati ba za su yafe mata ba. Amma shi sun zo suna roƙon shi don Allah ya mai da komai ba komai ba ne, ya yafe ma matan, domin shi ya ce ya riga da ya shaku da yaran nan har shi ya rasa yadda zai rabu da su. Ya ce idan akwai hali ma a bar masa yaran nan, ko ba yaransa ba ne, ya girmar da su, domin yana son su ne tsakani da Allah kamar 'ya'yan da ya haifa daga cikinsu.
Amma asalin uban yaran, wato saurayin matan shi nan, ya ce shi fa ba zai taɓa yadda ba, sai dai a bar shi da yaran ɗin. To kuma wannan saurayin ɗin ba ainihin uban yaran kenan, yana prison yanzu. Wannan mutum mai arziki ya ce to shi kenan, kakan yaran nan, wato maman matansa, ta ɗauki yaran nan, shi zai dinga ba da kuɗin duk abun da suke buƙata, domin har gobe yana son su kamar su ‘ya'yansu. Shine kaɗai yaran da ya sani, bai taɓa haihuwa a duniya ba, sai su ya sani, ashe kuma ba nasu ba ne. To yanzu maganan da ake maganan yafiyan da ake nema ya yafe ma matan, daidai gwamnati su ɗan sauwaka akan hukuncin da za a yi mata. Idan ku ne shi, tsakani da Allah za ku yafe mata, ko kuma za ku ce a yi mata abin da ya fi yanda ya kamata ma? Kar ku manta wannan abun ya faru da gaskiya ne. Mata a ji tsoron Allah, mata a ji tsoron Allah, mata mu ji tsoron Allah. Gaskiya ka ji tsoron mace a duniyan nan. To Allah sa mu dace.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.